أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a daidai wannan lokaci mai albarka. A lokaci ne da muka saba gabatar da karatu domin wayar da kan junanmu da kuma sauran 'yan uwanmu kan wasu al'amura na addini da suka faru ko kuma suke faruwa, ko kuma wani al'amari wanda ya yi yunkurin shigewa al'umman musulmi cikin duhu gwargwadon fahimtar mu da addini. Saboda ba don komi ba sai don sunna ne na annabinmu cewa la yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja, ba a jinkirin magana a lokacin da ake bukatansa. Kuma annabin rahama, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance ɗabi'arsa ce na cewa la yaskutu anil batil, da zaran ya ga barna to baya yin shiru. Wannan dalilin ya saka a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar ɗansa Ibrahim, a ranan sai wasu suka koma suna cewa an dace da rana ta yi zazzaɓi a wannan rana. Sai suke cewa in kasafati shamsu bi mauti Ibrahim, rana ta yi zazzaɓi saboda mutuwan Ibrahim ɗan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To kasancewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiru idan ya ga barna, duk inda ya ganta sai ya bi ta, ya yi tackling ɗinta. Rasuwa aka masa, yana jin zafin rabuwa da ɗansa, kamar yadda nassi sarihi ya tabbatar da haka, hadisi a Bukhari. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ƙyale yaron nan nashi da ya rasu, ya bar shi daga inda ake gyara shi, ya fito ya zo ya haɗa kan mutane. Bayan ya haɗa su, ya ce musu, lalle ya kamata ku sani, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi ta'ala. Ya ce lalle ya kamata ku sani da rana da wata dukkaninsu ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa rayuwa, ba sa kasancewa su yi zazzaɓi saboda rayuwar wani ko kuma mutuwarsa. Wannan ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan da a masa rasuwa ya ji cewa ba maganan wata kara a lokacin da barna ta taho, to babu shakka min babi asfal mu ce, ko kuma mu ce min babi aula a ce idan wata barna ta bayyana ga mutum, ko malami ne, ko mai karantarwa ne, ko mai shekaru ne, ko akwai alaka, ko aboki ne, ko wane ne, yayin da ya kasance abin na da alaka da addini, to dole ne kai tackling ɗin abin. Ya kamata jama'a su gane, kowa na ba da gudumawa ne gwargwadon abin da zai iya bayarwa, kowa na ƙoƙari ne gwargwadon ƙoƙarin da zai iya. Wani mu iya abin da za mu iya yi kenan idan mun ga ɓarnan mu yi magana, mu isar da saƙon, saboda man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman. To na lisan muke yi. Wannan na lisan ɗin ita ce abin da za mu iya. Kuma musamman da Allah Maɗaukakin sarki ya mai da duniya a ƙwaryan hannu yanzu take, ta zamto tamkar ƙwarya ta hanyar da alƙasi waddani zai iya jin dukkanin saƙo a lokacin da aka isar, yana kwance akan gadonsa ko yana zaune. To wannan shine abu mafi a'ala wajen ilmantar da al'umma da kuma gaya musu saƙon Allah Maɗaukakin sarki da kuma abin da ya kamata su ji domin su gyara. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan maudu'i maudu'i ne wanda za ta tattauna mai taken da'awa tsakanin ƙabilanci, annamimanci, ƙungiyanci da nuna gaba a tsakaninmu ba manhajin salaf ba ne, ba kuma tarbiyyar addininmu ba ne na musulunci, addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. In ka duba kenan za ka ga kusan za mu magance abubuwa da yawa cikin wannan maudu'i. Za mu tuntuɓa magana akan annamimanci, za mu magance ƙabilanci, za mu kankari ƙungiyanci, Kazalika kuma za mu taɓa batu akan abin da ya shafi gaba, wanda bai da asali a shari'ar musulunci ko da kaɗan ne. Za mu fahimci cewa ashe akwai manhajin salaf kenan yayin da muke gabatar da tafiya ta addini. Ba akan mu aka fara ba, kafin mu akwai waɗanda suka gabace mu, ya suka gudanar da al'amarin. Wannan karatu zai zo kai, za mu karanta, za a ji insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Bari mu fara bayani akan matsaya na annamimanci da algiba, wanda shine ya zamo ruwan dare a tsakanin al'umma, kuma ya zamo ruwan dare a tsakanin masu karantarwa. Za ka yi mamaki matuƙa yayin da wanda zai hau mimbari ya karanta hadisi na la yadkhulul jannata namamun, la yadkhulul jannata qattatun, zai karanta hadisin cewa magulmaci ba zai shiga aljanna ba. To ya kamata ya sani, duk lokacin da ya karanta wani hadisi wanda yake ɗaukan wato ainihin hukunci a musulunci, to ya kamata ka gane lalle wannan hukuncin ba na aiki ne kawai akan waɗanda suke zaune a gaban ka ba kake musu wa'azi, kai ma kanka wannan hukuncin na aiki a kanka. Saboda haka malamai ba sa wofantuwa daga hukuncin la yadkhulul jannata namamun, ba sa ciruwa akan la yadkhulul jannata qattatun. Malamai ba za su cire kansu ba a yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ataruna malgiba dhikruka akhaka bima yakrah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Saboda haka kenan ashe da gulma da rada da yi da mutum wanda gama garin mutum zai yi, hukuncin daidai yake akan malami idan yayi, kamar yadda hukuncin haka daidai yake akan ɗalibi idan yayi. Shi yasa dole ka binciki kanka, shin malami ne kai ko annamimi? Dole ka binciki kanka, shin ɗalibi ne kai ko annamimi? Dole ka tambayi kanka, magulmaci ne kai ko malami? Dole ka tambayi kanka, ɗalibi ne kai ko magulmaci? Wannan shine tambayan da ya kamata ka yi wa kanka. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ya uwa, babu shakka fitina ta wato ainihin matsalar gulmace-gulmace fitina ce da ta zamo ruwan dare a tsakanin al'umma. To amma bari mu yi ishara domin yin nasiha wa junanmu dangane da wannan. Kalma guda biyu za mu fara ɗauka mu magance su kafin mu kai ma zuwa ga ta'assub, shine ta'assubul qabali aw dini. Bari mu ɗauki magana na algibatu wan namima, yi da mutum da annamimanci. Annamimanci, menene annamimanci? Menene algiba kai tukunna, yi da mutum? Malamai suna cewa abin da ake nufi da suna algiba shine dhikru uyubil akharin, shine ka zauna ka dinga karanto aibin wasu hala giyabihim, a yayin da ba sa nan. Yayin da ba sa nan sai ka zauna ka karanto aibinsu, kamar yadda ya tabbata aya tabbatacce zo da wannan akan haramci, akan haramci. Wala yaktab ba'dukum ba'dha. Allah ce kada ɗayan ku su dinga yi da, kada sashin ku su dinga yi da mene? Da sashi. Malamai gaba ɗaya, hadisai idan muka duba da ijma'ul ummal islamiyya bi sifa amma, sun yi ijma'i ala hurmatil giba, akan haramcin yin giba, yi da mutum, in banda wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara akan su. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbansa, ya ce musu: atadaruna malgiba? Shin kun san me ake kira da suna algiba? Kalu, suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzansa suka sani. Kala, sai ce: zikruka akhaka bima yakra, shine ka ambata wa dan uwanka abin da yake kyama. Kala, sai suka ce: afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Ya kake gani ya manzon Allah, idan aka wayi gari wato ainihin dan uwan nan yana aikata abin da na faɗa, dan uwan nan nawa yana aikata abin da na faɗa? Kala, sai ce: in kana fihi ma taqulu, idan ya kasance dan uwanka yana aikata abin da ka faɗa, faqad tabtahu, to a lokacin ne kai mene? Kai da shi kenan, kai gibarsa. Wa in lam yakun fihi, amma idan baya aikata abin da kake faɗa, to faqad bahattahu, to haƙiƙa babu shakka ka masa kage. Kuma hukuncin kage a shari'ar musulunci dama shine mene? Hukuncin kage shine wato ainihin aibin mutum bulala 80.
Saboda haka malamai suke fada, suke cewa shi algiba, yi da mutum, an ƙirga shi a cikin kaba'ir zunub, yana cikin manya-manyan laifuffuka wanda Qur'ani ya ishara a kansu da cewa ayuhibbu ahadukum ay ya'kul lahma akhihi maitan fakarihtumu. Allah madaukakin sarki ya ce yanzu ɗayan ku na faranta masa rai ya ci naman ɗan uwansa yana wato ainihin mushe, fakarihtumuhu, ba za ku kyamata haka ba, ba za ku kyamata ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari zuwan sa miraji, yake cewa lamma urija bi, lokacin da aka wuce da ni naje mi'raji, marattu bi qaumin, na wuce wasu mutane, lahum azfarun min nuhas, suna da faratu wanda yake na karafu, yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna yakushin fuskansu, suna keta ƙirjinsu. Fa qultu, sai nace, man haula ya Jibril? Su waye wa'annan ya kai Jibril? Kala, sai ce, haula alladhina ya'kuluna luhuman nas, wa'annan su ne wa'anda suke cin naman mutane, wa yaqauna fi a'radihim, kuma suke afkawa cikin abin da ya shafi wato ainihin mutuncinsu. Saboda haka ya ƴan uwa, mu guji wato ainihin yi da mutum, ka ambace shi da mummunan abu a yayin da baya nan. Wannan yana da hatsarin gaske, kuma zai iya kai ka zuwa ga hawiya, kuma shine abin da ake kira da suna algiba. To sai mu je annamima. Menene annamimanci? Annamimanci shine kusan abin da ya shafe mu da yawa a yanzu, wanda ya kamata kowanne a cikin mu ya ji tsoron Allah, a guje wa annamimanci, saboda sunna ba ta koyar da annamimanci. Idan ka ga mutum ya zama Ahlus sunna yana annamimanci, yana gulma, ba sunnan ne ta koya masa ba, ba a tafiyan sunnan ya koya ba, ba a manhajin salaf din ya gani ba, a'a, halinsa ne shi ya ɗauka wa kansa wannan mummunan hali. Saboda haka ba daidai ba ne a samu Ahlus sunna magulmaci, ba daidai ba ne a samu Ahlus sunna yana ash'ala naril fitna, ba daidai ba ne kana Ahlus sunna kana bibiyan mutum da sharri, ba daidai ba ne kana Ahlus sunna kana gulmace gulmace, kana munafince munafince a matsayinka na namiji, ba daidai ba ne wannan. Saboda haka annamimanci menene ita? Shine isha'atul fitna, mutum yayi ƙoƙarin kunna wutar fitina, yayi ƙoƙarin kunna wutar fitina. An faɗi magana ba ambaci sunanka ba, ba yi ishara da kai ake yi ba, amma kai yunkurin tayar da wata sabuwar fitina domin isar da mene? Domin isar da wata sako da kake so ka isar, ko wata cin mutunci da kake so ka yi. Shine isha'atul fitna, mutum yayi yunkuri wajen yada fitina bainan nas, a tsakanin mutane, bi naqlil kalami, ta hanyar da zai cizgo magana daga wajen malam wani, ko ya cizgo magana daga wajen Alhaji wani, ko ya ɗauko magana daga wajen wani, bainahum, a tsakaninsu, bi gardil ifsad, zai haka ne da nufin barna yake so ya haifar, ba ci gaba ba. Sawa'an akana naqlul kalami haqiqi, wannan maganan ya kasance na hakika ne, sadiqun, na gaskiya, am kadhibun, ko kuma magana ce wacce take wato ainihin ta ƙarya. Fa in adda naqlul kalami ila fasadi zatil bayyin wa wuqu'il khusuma, idan ya kasance maganan da ka nakalto ya jawo sanadin raba tsakanin masoya guda biyu, ya jawo sanadin raba masu jituwa sun koma ba sa jituwa su su biyu, ya zamo sanadin wane yana kallon kaman yana kallon hanjin wane, sun koma suna jin haushin juna. Ya hakan da kai na kalto magana da kai ya jawo husuma da tashin hankali, wannan shi ake kira da suna annamimanci. To ya kamata ka sani, wan namimatu muharramatun bila khilafin. Malamai sun yi ittifaki dukkaninsu akan cewa annamimanci haramun ne a shari'ar musulunci, kana malami ka zama annamimi. Haramun ne a shari'ar musulunci kana ɗalibin ilimi ka zama annamimi. Wannan haramun ne, ba siffar muminai ba ne ba. Saboda haka Qur'ani yake fala tuti'il mukaththibina waddu law tudhinu fayudhinun, sai ce wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim, mutum mai yawo da annamimanci. Allah yake gargaɗi wa manzo sallallahu alaihi, kar ka masa biyayya, kar ka masa biyayya. Saboda haka annamimanci tana cikin mummunar ɗabi'ar da wasu waɗanda ba su fahimci rayuwa ba, ba su kuma gama fahimtar me ake kira da suna sunna ba, suka samu kansu a ciki. Saboda sunna bata taɓa koyar ma wani ya je ya zama mutumin banza ba. La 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 la. Sunna ba ta maka ishara akan ka zama magulmaci. La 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 la. Sunna tafiya take na ta gyara ɗabi'arka, ta gyara wato ainihin karsashinka, Ta gyara zamantakewanka da al'umma, ta hana ka gulma, ta hana ka kabilanci, ta hana ka kungiyanci, ta hana ka jiji da kai, ta hana ka alfahari, ta hana ka ganin kowa jahili ne, kai kaɗai ne mai ilimi a duniya. Duk wannan za ta hana ka. Sunna, idan kana sunna na gaskiya, duka wannan zaka hannu akai. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ya ƴan uwa, mu kula da wannan. Yana cikin abin da ya tabbata a sunna na Annabi Muhammad, hadisi ingantacce ya zo, Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma ya rawaito hadisin a cikin Bukhari, yana cewa annahu marra bi qabrayn yu'adzaban. Manzo sallallahu ya wuce wasu kaburruka guda biyu ana azabtar da su. Faqala, sai ya ce innahuma la yu'adzabani, ya ce lalle wa'annan kaburbura ana azabtar da su, wa ma yu'azzabani min kabirin, kuma ba wai dan sun yi wani babban laifi ba ne yasa ake azabtar da su ba. Amma ahaduhuma fa kana la yastatir min bawlin, ɗayan su baya suturta daga fitsari. Wa amma al-akhar, amma ɗayan, fa kana yamshi bin namima, yana yau da annamimanci ne. Sai manzo Allah sallama ya balli reshen dabi, ya balli reshi danye, ya raba shi biyu, ya saka a gefen ɗaya da ɗaya. Sai ce la'allahu an yukhaffifa anhuma ma lam yaybasa, da yiwar hala su samu sassauci kafin abin ya bushe. To saboda haka ya ƴan uwa, mu kula, munafunci ba abin yi ba ne, gulma, annamimanci ba abin yi ba ne, musamman a sahar da'awa. Kana da'awa ta sunna, kai da kake ƙoƙarin gyara ɗabi'un mutane, me ya haɗa ka da gulma? Kai da kake ƙoƙarin saita kwakwalan jama'a, me ya haɗa ka da annamimanci? Wallahi ya kamata, da'uha fa innaha mumtina, ku batta wannan ɗabi'an, mummunar ɗabi'a ce da take warin mushe, ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Annamimanci, munafurci, cin kafa ba daidai ba ne wannan. Allah ya sa mu gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a zargi da yake na annamimanci, ya ce ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was salati was sadaqa. Manzo Allah ce ba zan ba ku abin da yake da falala ba, yake da daraja, wanda darajarsa na da girma har ya fi azumi, ya fi sallah. Ba ba ku wannan abun ba? Sai suka ce kalu bala ya rasulullah, ka ga mana manzo Allah. Kala, sai ya ce islahu dhatil bayyin, shine kai ƙoƙari ka sulhunta tsakanin masu jayayya mutum biyu. To ladan da zaka samu yafi na azumi da sallah da wato ainihin sadaka. Wa fasadu zatil bayyin, to haka kuma ɓata tsakanin waɗanda suke zaune lafiya, ka ɓata tsakaninsu, wannan alhaliqa, wannan tana aske addininka. Yadda ka san ka zauna a maka malu tandal, haka kake tafi da addininka lokacin da ka zama annamimi. Allah ka shirya da mu. Saboda haka a malamai suna cewa idan ya kama a babin wato ainihin uzuri, an ba mutum dama ya yi alistifta. A wani nufi ka yi alistifta shine ka yi ƙoƙari ka yi bincike akan mutum domin ka san shi waye. Wannan ba za a kira shi da suna na mimanci ba. Kamar ya zo neman aure, za a je a bincika yaya yake, yaya matsalolinsa da sauransu. Wannan ya juzu, wannan ya halatta. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi wanda yake cewa Hindu matan Abi Sufyan ta zo wajen Aisha, take ce mata inna Aba Sufyan rajulun shahihun, Abu Sufyan mutum ne mai ƙwauro, fa hal alayya junahun, shin ina da laifi idan na ɗauki wani abu wanda zan ciyar da ‘'ya'yana tare da ni gaba ɗaya? Kin ga sai ta sanar da shi da ita akan cewa mijinta yana da ƙwauro, yana da rowa. Allah ka shirye da mu. Sai yana da ƙwauro matuƙa sosai. To yaya za ta yi? Sai manzo Allah ya ba su amsa da cewa khuzi ma yakfiki wa ibniki bil ma'ruf. Manzo Allah ya ba su amsa akan wannan. To kin ga ta ba da labari ne, irin halinsa ne ta bayar. Wannan ababil alistifta, tana tambaya ne don ta san matsayinta da kuma abin da ya kamata ta yi. Wannan babu laifi akai. Abu na biyu, idan kana al-ghiba min babi taziri min al-mughtab, idan ya zamo wannan giba da gulma ana yin ta ne a babin gargaɗi wa masu yin ta, wannan babu laifi. Babu laifi ka saurari irin abin da suke, daga nan sai ka hana su, ka ɗauki mataki a kansu. Kuma yadda manzo Allah ya faɗa, A lokacin da Fatima bint al-Qais ta zo ta ce tana neman ga masu aurenta mutum kusan uku sun fito. Akwai Abu Jahamin. Manzo Allah ya ce amma Abu Jahamin fala yadau hasahu ala an aitikihi, ya ce shi fa ya kasance bashi da wadata sosai. Wa amma Muawiya, amma shi Muawiya fa sa'alukun, shi mutum ne wanda yake matalauci, la lahu, ba shi da dukiya. Sai ce in kifi Usama bin Zaid, ki auri Usama bin Zaid. Fakarihahu fakarihtuhu. Sun maƙala sai ce in kihi Usama, ta ce sai na bai kwanta a raina ba shi Usama. Sai manzo Allah ya ƙara ka ce mata in kihi Usama, ki auri Usama. Ta ce fa nakahtuhu, sai na aure shi. Fa ja'ala Allahu fihi khairan, sai Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi tsakanina da shi. Wa taqab, wato ainihin Allah ya sanya alkhairi tsakanina da shi. Kaga kenan babu laifi manzo Allah ya faɗi labarin kowa yadda yake a nan, wannan ba gulma ba ne. Matsayi na uku shine wato ainihin ka samu dama na taimakon mutum akan zaluncin da aka masa, sai kun zauna kun yi kuskus a gefe kafin tukunna ku samu dama wajen ramukon zaluncin da aka muku. Malamai suka ce wannan babu laifi shi ma a kansa. Tajuzul ghiba hala wuqu'i zulmi, ya halatta lokacin da zalunci ya afku to ku zauna ku tattauna domin ku magance ta, ba za a ce kun yi gulma ba. Fa inna ga wato ainihin saboda shi zaluncin nan sharrinsa ya fi girma akan abin da kuke tunani. Saboda haka ya uwa, gulma, annamimanci ba daidai ba ne, annamimanci ba daidai ba ne. Mu ji tsoron Allah, mu cire wannan halin, mu cire wannan habun a cikin tafiyar sunna. Jama'a da yawa suna neman su gurɓata sunna saboda wannan halayya, kuma ba hali ne wanda sunna ta koyar da mu ba, halinka ne kawai dama. Mutanen banza sun shiga cikin harkan addini bila adadin, suna neman su ɓata hidiman addini. Hidiman addini jakadanci ne na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Haka idan baka da ilimi bai kamata ka sa kanka ba. Kar ka shiga ka zamo munafiki, kar ka shiga ka zamo annamimi, kar ka shiga ka zamo kana gaba da wani, kar ka shiga ka koma kana da kungiyanci a cikin ranka. Duk waɗannan abubuwan ka cire su ka watsar, shine mafita a wajenka. Allah ya samu dace. Sharrin kabilanci, kabilanci da kungiyanci. Ya kamata mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Ausu da Khazraj cikin mummunan yaƙin da aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da shi. Daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya taimaki manzon Allah wajen samun haɗin kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu dama na daman haɗa kai, haɗin kai tsakanin al'ansar wal muhajirin. Ya sanya wal ansaru ukhwa, ya sanya al'ansar mutanen garin Madina suka zamo ‘yan uwa na al-muhajirun, suka zamo ‘yan uwa na muhajirun. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wannan aikin da na yi maka, in ji Allah Maɗaukakin sarki, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Allah ya haɗa kansu a dare ɗaya, wanda kai da ka mallaki duniya da abin da ke cikin ta baka yi saka haɗa su ba. Saboda haka walil asabiyyal qabaliyya, dangane da kabilanci da gwada bangaranci da gwada jahanci, ni dan Bauchi ne da haka duk abin da ya fito daga Bauchi ne dan ɗauka, ni dan Kano ne da haka duk abin da ya fito daga Kano ko daga malaman Kano shine abin ɗauka na. Wa'annan fa ya kamata mu sani jahiliya ne, musulunci ya hana. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake bayyana shine a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, yake cewa kad azhaba Allahu ankum aibatal jahiliya, yake cewa hakika Allah madaukakin sarki ya kawar da girman kai na jahiliya a kanku, wa fakhara hali bil aba, da kuma alfaharin da kuke da 'ya'yanku da wato ainihin iyayenku. Kai mu'minun taqiyyun, mumini ne shi, mumini taqi ya kamata ku sani yakan tafi da wannan. Wa fajirun shaqiyyun, fajiri shaqi To shi kuma zai ci gaba da tafiya akan irin wannan harka. Wannasu banu Adam wa Adamu min turab. Ya kamata ku sani mutane gaba ɗaya daga ƴaƴan ɗan Adam, daga ƴaƴan Annabi Adam suke. Annabi Adam kuma daga ƙasa aka halicce shi. Saboda haka ba daidai ba ne nuna ƙabilanci. Yana cikin nuna ƙabilanci mafi nukuta da ake kawowa shine alfakhru bil ahsabi wal ansab. Mutum ya dinga alfahari da dangantakansa, shi dan gidan malam wane ne, shi dan wane ne, shi dan kaza ne. Alfakhru bil intima'i ila al ard, mutum ya dinga alfahari mu yan jiha kaza ne, sai mu ne yan Bauchi za mu yi kaza, sai yan Maiduguri ne suke kaza, da haka idan ba su suka yi ba banza ne, sai mu yan Kano, da haka duk wanda ba daga Kano nan ya fito ba, duk iliminsa za mu jahiltar da shi, za mu ga da bai san komi ba, za mu gwada shi ba a bakin kowa yake ba. Wanda wannan ba ɗabi'an malaman Allah ba ne ba. Allah ya samu dace. Saboda haka akwai alfakhru bil intima'i ila al ahzabi wal qaba'il, akwai alfahari da ake yi na ƙungiyoyi da kuma kabilu. Akwai taqsimu tabaqi lil mujtama, akwai raba tsakanin wato ainihin al'umman da ka taso a cikinta, a zo a raba society, datse ta gida biyu. Akwai taghyirul akharina fi khalqihim wa ashkalihim, nuna cewa muna da bambancin launin fata ko bambancin juna a tsakaninmu. Sanan nusratul afrad, akwai taimakon mutum shi shi kadai, alqabaliya, wanda muke kabila ɗaya ne kawai, fil haqqi, zai kasance wannan mutumin yana cikin gaskiya ne, wal batil, ko kuma na cikin barna. Duka wannan bai dace ba a musulunci, kuma musulunci na faɗa da shi. Saboda haka ne ya saka ya kamata kowannen mu ya gane ƙabilanci fitina ne cikin al'umma, kuma bala'i ne, bala'i ne, ba ƙaramin bala'i ba. Saboda haka shi yasa ƙabilanci kaga malamai suka yi ishara a kansa akan cewa wajibi ne kowane musulmi ya nisance shi. In kana neman ka zama mutumin kirki, to sai ka nisanci wannan. Daga cikin abubuwan da ƙabilanci yake haifarwa akwai alwuqu'u fil hiqdi, afkawa cikin mummunar hasada, bakar hasada ta tashin hankali. Walgilli, ƙabilanci takan sa ka kullaci mutum a ranka. Za ka iya kullace shi ku fi shekara kana kullace da shi. Saboda mene? Saboda ƙabilanci, kana bibiyansa. Wattabahut, nuna kyama, nuna kyama. Ƙabilanci tana tabbatar da nuna kyama. Wal karahiya tana tabbatar da nuna kyama. Wa tabagud, da nuna fushi da juna, gaban juna. Wal qati'a, kabilanci takan kawo yanke zumunci, saboda ta'assubancin wani ba dan kabilan mu ba ne, ko ba dan jinsin mu ba ne, ko ba catchment din mu ɗaya da shi ba, ko yare. Yawa da zama ba Fulatani yana kallon kawai sai ba Fulatani ne mutum a wajensa, kai ma kana kallon wane sai idan Bahaushe ne kawai ya zamo shine mutum a wajenka. Akwai tam'ul umami, akwai iqa'ul wahan wa tafakkuk fi jasad al-umma al-islamiyya. Shi kabilanci yana jefa tsoro a zuciyan musulmai, yakan rarrabe su tsakaninsu da addininsu a jiki. Saboda mene? Saboda kabilanci. Allah ka ganar da mu. Akwai tam'ul umam fi umma al-islamiyya li'annaha asbahat umma da'ifa. Idan aka wayi gari da kabilanci a cikin ku, to ya kamata ku sani lallai fa kun ɗauko hanyar rusa kanku, saboda al'umman da take bibiyan ku za ta wayi gari tana da ƙarancin ƙarfi, rauninta zai bayyana a fili, bi sababi hazar tamazzuk, saboda wannan kekkecewa, wa tasharrud, da wato ainihin wawwatsewa, zammun wanda yake abun wato ainihin zargi ya shiga. So saboda haka ya ‘yan uwa, ya kamata mu sani ƙabilanci fitina ne cikin al'umma, ƙungiyanci fitina ce cikin al'umma, fitina ce ba ƙaramar fitina ba, ba ƙaramar fitina ba wanda take wargaza al'ummar musulmi. Wajibi ne kowane musulmi Ahlus sunna ya cire annamimanci a cikin ransa, ya gane a karantarwar sunna ba annamimanci, ya cire gulma a cikin karantarwansa, ya gane a karantarwar sunna babu gulma, ya cire wato ainihin hikidu da zunzurutun gilli da kulli da ya saka a cikin ransa, saboda wannan babu inda zai kai mu sai dai hawiya.
Sai hawiya, sai hawiya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalan mu, mu gyara mu'amalan mu. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Gaba na gaba da zan je shine gaba na yadda ake mu'amalantar malamai tsakanin annamimanci, munafinci da sauransu. Wannan littafi littafin Ibn Abdul Barri ne, At-Tamhid Ibn Abdul Barri. Ibn Abdul Barri yana faɗa wata rana da ya duba ya ga yadda al'umma suka dawo, wato ainihin sai yake cewa Abu Darda wata rana ya ce, mali arakum ulama'un yamutun, ya ce wai me ya same ku ne kan na ga malaman ku ne fa suke mutuwa, wa juhalukum la yata'allamun, jahilan cikin ku kuma ba sa karatu. Malamai suna rasuwa amma jahilai ba sa mene, ba sa karatu. Laqad khashitu an yadhhaba al-awwal wala yata'allamu al-akhar, ya ce ina jin tsoron kada malaman farko su wuce da ilimin su, malaman da suke biyo bayan su kuma su biyo su da shirme, ba su da ilimin. Walau anna al-alima, ya ce da a ce maka malami talaba al-ilma, zai nemi ilimi, lasda da ilman, da ya ƙara ilimi akan ilimin da bai san shi ba. Walau anna al-jahila, da ka samu jahili talaba al-ilm, ya nemi ilimi, lawajada al-ilma qa'iman, da ya samu ilimi tsayayye ne da kafarsa. Mali arakum shuba'un, ya ce wai me yasa ne na ganku kuna kosassu, ani ta'ami, ku kan ci abinci ku koshi, jiya'an min al-ilmi, amma kuma ku din a ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin ilimi mayunwata ne ku. Kusan abin da muke fama da shi kenan yanzu, muna fama da yunwa na ilimi, ana fama da yunwa na rashin ci, ga yunwa na rashin ci, ga yunwa na ilimi. Abu Hazmin ya ce saran nasu fi zamanina, ya ce mutane sun wayi gari a zamaninmu, yu'ayyabu ar-rajulu man huwa fawqahu ilman aw man huwa fawqahu fil ilm. Za ga mutum yana aibanta dan uwansa, wanda za ka ga mutum yana aibanta wani mutum wanda ya san ya fi shi ilimi. Me yasa? Liyaran nas, dan ya gwada wa mutane annahu laysa bihi hajatun ilai, ya gwada wa mutane wai shi bai da buƙata wajen wannan malamin, da haka sai ya walakanta shi tukunna. Wala yuzakiru man huwa mislahu, sannan ba zai yadda ya ambata wanda yake daidai da shi ba. Wa yazhu ala man dunahu, sai tafi zuwa ga wanda yake kasa da shi. Fa zahaba al-ilmu wa halaka nas, mutane ilimi zai gushe, sai mutane su halaka, sai mutane su halaka. So matsalar ita ce fa, wato ainihin ya kamata bayan Allah su sani, ya kamata bayan Allah su sani akan cewa idan dai za a ci gaba da hayaniya a haka, ba za a tantance mai ilimi da jahili ba, ba za ku ɗauki fomulan duk wanda zai gaya muku abu ku ce masa ya karanto bakin ba, babu shakka za a jima a cikin hawiya, kuma za a jima ana wahala. Allah ka shirya da mu, Allah ka ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai. An rawaito cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam wata rana ya ce, ya rabbi iqta ala alsuni bani Isra'il, ya ce ya Allah maɗaukakin sarki ka yanke harsunan banu Isra'il, ka yanke harsoshinsu, ka yanke harshen su, kar ka bar ko mutum ɗaya, balantana ya samu daman zagi na. Fa auha Allahu ilaihi ya Musa, sai Allah ya wahayi wa Annabi Musa ya ce masa, ya kai Musa, lam uqti'ahu an nafsi, ni ban yanke wa kaina su ba, fa kaifa uqti'uhu anka, ta yaya ni zan yanke maka su? Wannan ya tabbatar da cewa ashe ba abun mamaki ba ne lokacin da kaga malami an tuso shi gaba. Allah madaukakin sarki da kansa yake faɗa, ni kaina ban hana mutane su karanta mun ba domin in ji gaskiya, to fa ma baluka da kai. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan kaɗan ne cikin kaɗan daga cikin nasiha kenan wanda Ibn Abdulbarr ya yi.
Ibn Abdul Barri ya kawo wani magana mai tsada a nan wajen da yake cewa ya kamata ku sani, inna salafa ridwanullahi alaihim, lalle magabata Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda, wato ainihin sabon manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, qad sabaqa min ba'dihim fi ba'din, sashin su sun gudana akan sashi, kalamun kathir, maganganu masu yawa, wane zai yi magana ma malam wane, wane zai auna kaza wa malam wane, fi halil gadabi, sukan yi haka a cikin fushi. Wa mislahu wa minhu, ya ce daga cikin su akwai wanda ma hamala alaihi alhasad, akwai wanda hasada takan ɗauke shi, kama kala Ibn Abbas, kamar Ibn Abbas yake faɗa, zai yi ta maganganu na abubuwan da kai a tunanin kama wasu abun hankali ba zai kama su ba, saboda ransa ya ɓaci. Haka ya faru akan magabata. To amma ina mafita? Mafitan shine wato ainihin ka gane cewa a yayin da malaminka ya zo yana yin raddi, sai ya samu matsala ya yi zafi, ko ya samu matsala ya shiga cikin mutuncin wani, to kada kai ka shiga cikin wannan. Abin da za ka yi ɗaya ne, shine kawai abubuwan da ya faɗa na ilimi za ka ɗauke su kuma ka yi aiki da su. Abubuwan da ya faɗe su cikin ɓacin rai sai ka bar masa abinsa. Abin da yake buƙata shine mene? Shine a yi masa addu'a da fatan alkhairi. Wannan shine. To wannan zai kai mu zuwa ga kan gaba kenan mai muhimmanci a daidai wannan bagire. Ita ce gaban malami idan yayi kuskure. Malami idan yayi kuskure. Wato akwai abin da yake bani mamaki dangane da wayannan mutane masu maganganu gaba ɗaya. Ina so ne kowa ya tsaya tsam ya kalli abin da idon basira ya kuma ji da kunnensa, summa ya'i, sa'annan ya kiyaye. Idan an fito ana magana ko kuma ana ƙoƙarin a mai da martani wa dakta akan maganan da ya faɗa cewa shi tsawon shekara 30 ka taɓa jin yayi magana ya canja. Shi yana faɗan wannan maganan ne akan cewa baka taɓa jin ya faɗi wata magana da ya zo ya taraji akan ta ba, ba wai yana nufin cewa baya yin kuskure ba, amma suka juya abin suka mai da shi wani abu na daban. To ga ƙalubale, ga ƙalubale nan. Duba cikin at-Tamhid na Ibn Abdul Barri, yana faɗa yana cewa akan qadiyan Imam Malik rahimahullah, yace akhbarana Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Mu'min qala haddathana Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Qadi al-Maliki qala haddathana Musa ibn Ishaq qala haddathana Ibrahim ibn Mundir qala haddathana Isa qala sami'tu Malikan. Isa yace naji Malik ibn Anas ya kuli yana cewa innama ana basharun, lalle ka sani ni mutum ne, ukhti'u, ina kuskure, wa usibu, kuma ina yin daidai. Fanzuru fi ra'ayi, ku dubi zuwa ga ra'ayina. Fa kullama wafaqa alkitabu was sunna, duk lokacin da abin ya dace da Qur'ani da hadisi, fa khuzu bihi, ku riko da shi. Wa kullama lam yuwafiqu alkitabu was sunna, duk lokacin da na faɗi magana ko ga abin bai dace da Qur'ani da hadisi ba, fatruku, ku bar man abuna. Wannan shine kalubalen da nake so in jefa wa sauran ɗalibai da malamai. Bari in fara daga kansu Malam Baffa tukunna. Malam Baffa yana cewa ana faɗa da gargajiyanci sannan kuma ana komawa zuwa ga gargajiyanci saboda mene? Wai saboda ba mu fito muka ce wane wane yayi kuskure ba. Malam Baffa, ka san ka kira kuma an yi magana da kai, kuma ka gwada cewa abin da lallai dan uwanka Habib yayi, Abu Aman, ba daidai bane, ka tabbatar da wannan kai ba. An yi ma kiraye-kiraye akan cewa ka ja masa kunne ko kuma kai masa magana ya janye maganan da yayi, ko ka gwada cewa lalle abin da yayi na zagi da cin mutunci baka tare da wannan. Amma Malam Baffa shiru, bai kira Abu Aman ya ja masa kunne ba, bai ce wa Abu Aman ka gyara ba, bai kuma ce masa ka janye abin da kake yi ba. Abu Aman yayi na farko, ya sake yin na uku, ya sake yin na huɗu. Duk da haka har a yanzu Ni dai ban ji inda aka ce Malam Baffa ya fito ya yi magana wa Abu Aman abin da ya akan cewa ya saba wa karantarwar Rabi' bin Hadi al-Madkhali ma, sannan ya saba wa sunna ba. Shi kuma wannan ba kabilanci ba ne ko? Shi wannan ba kungiyanci ba ne? Shi abin da kai ba gargajiyanci ba ne? Eh, Malam Baffa, gargajiyanci ne dan uwanka yayi kuskure ka ki zuwa ka zo ka gaya masa gaskiya. Duk duniya sun amince akan abin da yayi kuskure ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, cin mutunci ne, ba raddi ba ne. Amma ka fito ka ja kunnansa, gargajiyanci, ta'assubanci. Ba a maganka ka fito ka kafa kyamara kai magana akan sa ba kan cewa abin da ya ba daidai ba ne ba. Babu wannan. Shi kuma wannan ba ta'assubanci ba ne, shi wannan ba kungiyanci ba ne, shi wannan ba wato ainihin ba bangaranci ba ne. Shi na gwada kai ba dan gargajiya ba ne ba. Ai babu abin da ya kai wannan kasantuwan gargajiyanci, babu abin da ya kai wannan. Allah ka shiryar da mu. Kalubale na biyu, kowa ya ji akan mimbari dakta ya fito ya ce ko shi ya faɗi magana idan bai dace da me na ba da hadisi bai ce ku watsar mu. Sannan ya fito ya ce shi bai ce baya kuskure ba, abin da ya na daidai Allah madaukakin sarki ya karɓa masa, wanda ya kuskure Allah ya ajiye masa. Kalubale zuwa ga waɗanda suke cewa shi kadai ne baya yin kuskure, shi kadai ne ba a masa gyara, shi kadai ne ba su taba jin yayi taraju'i ba. To ga tambaya, mu fara daga cikin jihar Kano ko kuma mu fara daga mutanen Madakhila. Bari ɗauko Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Kalubale zuwa gare ku waɗanda suke da fahimtar madakhila markhaliyanci, ku kawo mana ƙasar guda ɗaya ko karatu guda ɗaya wanda ya sa Sheikh Sa'id Mai Kano Gusau ya fito ne ya janye maganansa da ya a tsawon da'awarsa da yake na wayannan shekaru da ya ce kaza ba daidai ba ne, yanzu ya koma kan kaza, ya yi kaza kaza a tsawon shekarunsa da ya yi. Ga ƙalubale nan, ga ƙalubale nan, ku nemo karatun, ku nemo karatun. Yawa. Ƙalubale na biyu, kuskure. Idan mutum ya yi kuskure, yayin da ya kuskure, wato ainihin a kawo cikin wayannan malamai, shi Malam Baffa kansa ya kawo inda ya kuskure, ya fito ya zo ya ce wannan kaza ne, yanzu na yi taraju'i a kansa, na sauka. Muna kalubalantar ka kawo wannan. Na gama da ɓangaren abin da ya shafi wannan wato ainihin madakhila. Sai mu koma ɓangare na ahlus sunna bi sifa amma. Suna zargi na cewa ai ana ɗaukan dakta kaman baya kuskure, kaman baya kuskure, kaman baya kaza kaza kaza. A'a, Ubangiji Allah madaukakin sarki cikin hukunci irin tasa, Allah ya sa Professor Sani Rijiyar Lemu, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, yana rayi. Malam Abdulwahab yana rayi. Sauran manya-manyan malamai da muke da su a jihar Kano suna rayi. Alhamdulillah. Abinda Imamu Malik ya faɗa, innama ana basharun, ni mutum ne, ukhti wa usibu, ina daidai ina yin kuskure, fanzuru fi ra'ayi, ku yi dubi zuwa ga ra'ayina, fa kullama wafaqa alkitabu was sunna fa khuzuhu, duk abin da ya dace da Qur'ani da hadisi ku karɓa, wa kullama lam yuwafiq alkitabu was sunna fatruku, duk abin da bai saba ya saba wa Qur'ani da hadisi ku watsar. Da Allah ina tura ƙalubale, ku kawo min inda prof namu Sheikh Professor Sani Rijiyar Lemu ya ce shi mutum ne wanda yana daidai na yin kuskure. Idan ya faɗi dai, in ya faɗi abu ya dace da Ƙur'ani da hadisi ya ɗauka, wanda ya saba a watsar, dan ya dace da maganganunsa da irin maganan mene, da irin maganan Imamu Malik rahmatullahi ta'ala lahu. Kuma maganan ya kasance irin maganan da wato ainihin shi ma dakta ya faɗa akan cewa duk abin da ya faɗe shi to a auna a gani, idan ya dace da Qur'ani da hadisi a ɗauka, idan bai dace da Qur'ani da hadisi ba a watsar. Kun ce yanzu ba a faɗa, to ku kawo naku inda ya faɗa. Mun fara da Professor Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. To mu je Malam Abdul Wahab, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Ku kawo mana karatu guda ɗaya wanda ya dace da irin wannan maganan wanda ya faɗa. Ya ce shi mutum ne, yana daidai na kuskure, idan ya yi daidai a ɗauka, in bai daidai ba a yi wurgi da shi. Ku kawo wajen don ya dace da fahimtarsa da Imamu wani, Imamu Malik rahmatullahi ta'ala lahu. Yawa, ni ban ji inda a kwanakin baya kuskuren da ya fita daga bakinsa na cewa alwala'u wal bara'u zafin kai yake koya wa ɗalibai da sauransu. Ni dai ban ji ya janye wannan maganan ba, ban ji ya janye ba, har yanzu ban ji ya janye ba. To kaga wannan kenan yana tabbatar da cewa ashe ba wai malam ne shi kadai baya bai yi taraju'i ba tsawon shekara 30, iyaka nashi faɗa ne yayi. Ashe malaman ku su ma tsawon shekarun nan suna zama akan fahimtar su, ko da kuwa suna ganin ko da kai kana ganin wannan fahimtar kuskure ne, amma suna zaune akan ta saboda ishahadi da abubuwa da wato ainihin hujjoji da suka kafa akai suke rayuwa a kansa. To baka dalilin da aka zo ka ce dan me yasa ba a yi haka ba. Allah ka ganar da mu gaskiya. Saboda haka ya ƴan uwa, ƙabilanci, ta'assubanci, son zuciya, ƙungiyanci, ɓangaranci, kasantuwan wato ai jahanci, shine jihar mu ne ɗaya, saboda haka duk abin da kai daidai ne. To wayannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke neman su rusa tafiyan sunna. Nasiha ta zuwa ga sauran Ahlus sunna shine a ji tsoron Allah gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yawa, mu ji tsoron Allah. Ka tsaya akan abin da ya dace, ka tsaya ka yi malanta a matsayinka na jakadan annabi yadda ya kamata, yadda ya kamata. Saboda haka wannan ya tabbata Imamu Malik ya faɗa. To kuma ni ma ina ƙalubalantan sora a kamun inda Malam Sa'id Mai Kwano Gusau ya faɗi irin wannan maganan, Allah ya ƙara masa lafiya, irin magana da Imamu Malik ya faɗa, don mu tabbatar da cewa ku a cikin ku malaman ku su suna yadda da yin kuskure kamar yadda kuka fassara malam. Kun ce ya ce shi bai taɓa yin kuskure ba ne tsawon shekara 30, abin da yake nufi da ba abin da kuka fassara masa daban. To shi ne shi ya faɗa ne, amma ai a mimbarinsa wancan satin ya faɗa yana huduban Juma'a ya faɗa ce idan ya faɗi magana ku auna, idan ya dace da Qur'ani da hadisi shi ma ku ɗauka, idan bai dace ba ku jefar masa da abinsa. Yawa, ya shasha faɗan wannan magana. To ku kawo min inda ɗaya daga cikin wa'annan malaman kuka samu ya faɗi irin wannan. Malam Sa'idu Mai Kwano Gusau, Professor Sani Rijiyar Lemu da sauran da Malam Abdulwahab, ku kawo inda a cikin karatunsu suka tabbatar da cewa irin maganar da Imamu Malik ya faɗa. Ya ce innama ana basharun, ni mutum ne kaman kowa, ukhti'u, ina kuskure, wa usibu, kuma ina daidai. Ya kasance malaman ku sun faɗi irin wannan. Fanzuru fi ra'ayi, ku yi dubi zuwa ga ra'ayina, fa kullama wafaqa alkitabu was sunna, duk abin da ya dace da Qur'ani da hadisi ku ɗauka, wa kullama lam yuwafiq alkitabu was sunna, duk abin da kuka samu bai dace da Qur'ani da hadisi ba fitruku, ku bashi. Dan ina kalubalanta ku kawo irin wannan lafazin wanda ya gudana a bakin ɗaya daga cikin waɗannan malamai namu. To saboda kun raina malam ko dokin mai baki ne yafi gudu, kun raina shi. Yawa, kun raina shi, kun raina shi, shi ne mana. Yawa, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda yake faɗa ce babban jarraba wanda Allah ya masa shine shi bai ganin barna yin shiru. To saboda haka kowa zai iya hawa kansa, kowa zai iya hawa kansa ya ce ne masa rashin kunya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To na tura ƙalubale, ina buƙatan a kawo mana wajen da su, tunda su kun ce su suna kuskure, kuma ina tura ƙalubale ga dukkanin ɗaliban Kano gaba ɗayansu su kawo waje guda ɗaya da wani cikin ɗaliban Kano ya yi gyara ma ɗaya daga cikin malamansu, ko ya fito malaminsa ya gwada yana kan wata ra'ayi, ya fito ya ce shi baya kan wannan ra'ayin, baya kan wannan fahimta. Ku kawo guda ɗaya, ku kawo guda ɗaya, ku kawo guda ɗaya. To saboda haka ta'assubanci, ƙabilanci, Ɓangaranci, jahanci, wannan ba daidai ba ne. Yawa, in za mu tsaya mu yi addini, mu tsaya mu yi addini kawai. Kowanne cikin malaman nan namu, kowa na yin daidai, kowanne na yin kuskure. Yawa, kowa na yin daidai, kowa na yin kuskure a cikinsu. Amma mu ba a ɗaura mu akan ɗatun amya ba. Biyayya makauniyar biyayya, babu wannan a cikin tafiyar mu. Muna yi maka biyayya ne bisa abin da muka auna muka gani ya dace, bisa hujjojin da ka tsaya a kansu, bisa hujjojin da ka tsaya a kansu. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, kowa ya tsaya yi abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace. Yana cikin ɗabi'a wanda ya kamata mu kiyaye shi, kuma ya kamata malami ya yi dubi da wannan ɗabi'a domin ya koya, domin ya koyi me? Domin ya koyi wayannan ɗabi'u na ƙwarai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi. Malaman Allah su ne waɗanda suke cire ƙabilanci da annamimanci da munafinci. Ba sa mu'amala da annamimanci, ba sa mu'amala da munafurci. Saboda haka ga wasu munanan halayya wanda Imamul Ajuri ya kawo a cikin Akhlaqul Ulama'i. Imamul Ajuri tsohon malami ne wanda yake jin kamshin zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wanda ya rasu a shekara ta 360. Yana faɗa ya ce yana daga cikin mummunan hali wanda al'umma suka samu kansu a ciki, wanda wannan batun wallahi yadda ka san yana yi da malamai da ɗalibai a wannan lokacin. Yana faɗa ya ce yana daga cikin mummunan hali wanda al'umma ta ɗauka wa kanta take yi, ko malamai suka ɗauki wannan hanyar suka ɗauri a kansa da ɗaliban ilimi, shine in kaso inna wato ainihin in kasurar ulama fi asrihi. Idan mutum ya ga malamai sun yi yawa a zamaninsa, fa zakaru bil ilmi, ana ambatansu da ilimi, ahabba an yadhkura ma'ahum, sai yayi fatan kawai shi a dinga sa shi a cikin jerin gwanan manya-manyan malamai. Da haka ko menene zai iya yi. Wani ne, wani ma sharhin mutum zai fito yana yin sa, kawai ya kunna kyamara ne, wata gaya yake so ya isa kai, wallahi bai yi da hadafi akan abin da yake yin sa. To kaga wannan cin amanan ilimi ne. In su'ila ulama, idan aka tambayi malamai an mas'alatin, akan wata mas'ala, falam yas'al huwa, shi ba a tambaye shi ba, ahabba an yas'ala, sai kaga yana son shi a tambaye shi, kama su ila ghairuhu, kamar yadda aka tambaye wani sa a cikin malamai. Mutum ne zaka gani ƙaramin ɗalibi ne, amma zai rantse da Allah ya riƙe wuta sai an sa shi a zumran mene manya-manyan malamai. Ba kuma dan Allah ba, a'a, yana yi ne dan kansa. Wa kana aula bihi an yahmada rabbahu idh lam yas'al, wanda abin da yafi cancanta da shi shine gode wa ubangijinsa matukan bai tambaya ba. Wa in kana ghairuhu karkafahu, ko da kuwa wato ainihin abun waninsa wato ainihin ya mene ya wato ainihin takaita shi da shi. Yana da kyau mu sani, Imam al-Ajurri ya faɗa ce in balaga anna ahadan min al-ulama'i akhta'a, daga cikin munanan ɗabi'u da wasu malamai da ɗaliban ilimi suke hawa shine idan labari ya kai masa wani malami daga cikin malamai malaman sunna yayi kuskure, wa asaba huwa, shi kuma yayi daidai shi wannan malamin, fariha bi khata'i ghairihi, sai kaga yana farin ciki da waninsa yayi mene, yayi kuskure. Wala wannan ba ɗabi'an malaman Allah ba ne. Dan wane yayi kuskure ko kuma dan ana zargin sa da kuskure ko kuma an masa raddi, sai ka zo ka kana farin ciki da kuskuren da kuskurantar da shi da aka yi, da sa shi a gaba da aka yi, da zagin sa da ake yi. Wa kana hukumuhu an yasu'ahu dhalik, kuma da ya kamata ne wannan abun ya bata masa rai, amma zaka ga ko a jikinsa. To wannan ba alaman malamin Allah ba ne. Malamin Allah shine in mata ahadun min ulama, idan ya samu malami daga cikin malamai ya rasu, to yakan shiga bakin ciki. Amma shi mutumin banza, malami dan duniya, ulama'u daula kenan, in mata ahadun min ulama, idan ya ji labarin ɗaya daga cikin malamai ya rasu, Sarrahu mautihi, sai farin ciki da mutuwan wannan. Li yahtaja nasu ila ilmihi, domin mutane su buƙaci iliminsa. In su'ila amma la ya'lam, idan da za a tambaye shi abin da bai sani ba, a anifa ay yaqula, zai ji tashin hankali ne ya faɗa abun, kuma zai masa wahala ya ce la a'lam, ban sani ba. Hatta ya takallafu ma la yasa'uhu fil jawab, har sai ya zo ya isa kan abin da ba zai iya amsa ba, ya fi ƙarfin wato ainihin iliminsa, ya fi ƙarfin kuma kwakwalwansa. Wannan shine abin da hali wanda malam yayi ishara akan su, munanan halayya ne zuwa ga ɗaliban ilimi da malamai da ya kamata su nisanta. Ya ci gaba da cewa, ya ce in alima annahu qala qawlan, irin waɗannan munanan malamai zaka ga suna ganin idan suka fahimci cewa ka faɗi wani magana, fatubi alai, to an bibiye ka akan wannan magana, wasarat lahu bihi rutuba inda man jahilahu, shi kuma wannan wasarat lahu bihi, shi wannan abin da aka tambaye ka din ka faɗa, ko kuma shi ya faɗa wannan maganan amma ya ji ne ta wajenka, sarar lahu rutbatan inda man jahilahu, sai ya ɗauki kansa a matsayin cewa shi ɗin wani kayan gabar ne akan wanda ya jahilce shi. Summa alima annahu akhta, da zai gane ya ba da wata fatawa daga baya fahimta ya kuskure, li alla tasquta rutbatahu inda al-makhluqin, sai kaga maimakon girman sa ya faɗi a wajen bayan Allah, to ya tawada bi ilmihi lil muluk, sai kaga ya koma yaki wannan. Za ga irin wayannan mutanen ya tawadu bi ilmihi lil muluk, yana kankan da kai ne da iliminsa wa masu mulki, shugaban kasa, reps, senate, ko kuma wato ainihin chairman na wata wato ainihin ƙungiya, to zaka ga yana mara musu baya, yana mutunta su. Wa abna'ud duniya, idan kaga ya sake ransa, to 'yan duniya ne suka matso kusa da shi, liyanala hazzuhu, dan ya samu wato ainihin rabonsa, minhum bi ta'awili yuqayyimuhu, da wani tawili wanda ya kamata a saida shi da shi. Wa yatakabbaru am ala man la dunya lahu, za ga yana yin girman kai ma wanda Allah bai bashi duniya ba, min almasturina wal fuqara, daga cikin waɗanda Allah ya rufa musu asiri da kuma fakirai. Fa yuhaddimuhum ilmuhu, sai a wayi gari sun haramta wa kansu ilimin sa. Sannan kuma bi ta'awilihi bi qiyamihi, sannan kuma wato ainihin sun samu tawili na tsayuwarsa ba, yu'addu nafsuhu fil ulama, sai ga irin wannan mutumin yana irga kansa a cikin malamai. Wa a'maluhu a'malu sufaha, amma aikinsa aiki ne irin na wawaye. Qad fatanahu hubbud dunya, haƙiƙa son duniya ta rinjaye shi, wasana da yabo, wa sharaf da neman matsayi, wal manzila inda ahli duniya, da neman ya samu waje a wajen ma'abota 'yan duniya. Ya tahammalu bil ilmi kama ya tajammalu fil ilmi, zaka ga yana yin ado da ilimi, kama ta tajammalu bil hillati al hasana lid dunya, kamar yadda ake yin ado da kayan ado na banƙaye da ban wato ainihin kyau a nan gidan duniya. Wala yujmalu wala yujammilu ilmuhu bil amali bihi, sai dai baya kyautata iliminsa da aiki da shi. Wallahi wannan halin mummunan hali ne da ya kamata mu koma zuwa ga asalin halayyarmu na asali, ya zama na mun koma mutanen kirki kuma muna bibiyan abubuwa na ƙwarai. Muhammad bin Hussein yana cewa man tadabbara hazihi al-khisal, duk wanda yayi tunani akan waɗannan abubuwa, fa Arafa anna fihi ba'du ma dhakarna, ya fahimci cewa lalle yana da wani sashi na abin da muka ambata, wajaba alaihi an yastahiya min Allah, wajibi ne ji kunyan Allah, wa yusri ar-ruju ila al-haqq, ya dawo kan gaskiya kai tsaye. Wa sa'azkuru min al-asari ba'da ma zukirat li yata'addaba bihi al-alim insha Allah. Fa amma qawluna yatajammalu bil ilmi wala yujmalu wala yujammilu ilmuhu bil amali bihi, yace amma maganar da muke akan cewa suna yin ado da ilimi amma ba sa yin ado wajen yin aiki da ilimin, wannan haka yake, haka abin yake. To Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka ya ƴan uwa, da wannan zai sa mu gane cewa mun alaja maganganu da yawa, kaman a cikin wannan littafi mun yi ishara akan cewa shi kan shi wato ainihin Imamul Ajuri ya yi ishara akan halayyan da ya kamata mutumin kirki malami na Allah ya siffanta da su. Amma ba wai malami ya dinga ash'ala narul fitina ba, ya dinga koro abubuwa Yana tone-tone, yana isar da abubuwa don fitina ta tashi ba. Wannan ba daidai ba ne, ya saba wa hankali, ya saba wa tafiyar sunna, kuma wannan abu ne wanda ya kamata a gyara domin a gudu tare a tsira tare. Ya ƴan uwa, duk wayannan abubuwa fa wallahi al'azimu muna yin su ne domin gyara kayanka. Mu gyara, idan ba mu gyara ba, ba wanda zai gyara mana. Kabilanci, gaba, cin kafa, munafunci, hasada, dukkaninsu mu cire su, mu yaƙi da su. Saboda haka walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Da za mu ji mu ɗauki abin da Allah yake mana wa'azi da shi, wallahi tallahi da mun huta. To amma matsalar shine la hayata liman tunadi, ba rayuwa ga wanda kake kira a gare shi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Yan uwa, mu guji annamimanci. Kada ka dinga hada waje tsakanin malam wane da malam wane. Kada ka dinga hada waje tsakanin dakta wane da dakta wane. Kada ka dinga hada waje tsakanin annamimanci akan wane da wane. Ba ka da wata riba. Riban me za ka samu, me zai faɗi ka ɗauka? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Waɗannan bayan Allah su masu fahimtar marhaliyanci kenan, su malam Baffa, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ya ɗaura su akan tafarki na ƙwarai. Kurakuransu Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ya sa su gane, su daina wannan shirme da kwaɓa da kuma wato ainihin raina malaman sunna da cin mutuncinsu da suke yi ba bisa ka'ida ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu insha Allah ta'ala. Ina ga wannan shine dan takaitaccen nusantarwa da kuma ƙalubale da zan tura. Sannan kuma sai za mu ba da dama na kofan na kira. Za mu amsa kira zuwa 11 saboda akwai karatu gobe insha Allah ta'ala. Muna da karatu da asubahi na Ittiba'us Sunna, so bana so mu wuce 11 insha Allah ta'ala. Masu kira za su iya kira ta WhatsApp call insha Allah. Wanda yake so zai yi ƙarin bayani to zai iya kira domin ya yi ƙarin bayani, ko ya tunkuɗe, ko ya tabbatar, ko ya ba da shawari. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Na'am. A lambar kira gashi nan mun ɗaura, shine 070 39 88 33 17. 70 39 88 33. Na'am. 39 88 317. Na'am. So wannan insha Allahu ta'ala 1 na 7, wannan shine namban kira. Namban kira kenan insha Allah. Na'am. So duk wanda yake so yanzu za a iya kira domin ba da shawari hanyar da ya kamata a magance wannan gulmace-gulmace da munafunce-munafunce. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na barka ne, Malam Jamilu.
Yawa, barka Ustaz Aramma, wani gudumawa zaka ba mu?
Na a gudunmawa da nake so na bayar zuwa ga Malam Baffa Hotoro a yanzu.
Na'am.
Dan hankali ne. Irin dawar da ya ɗauko ya maganar gaskiya ba dawa ba ce.
Na'am.
Kai tsaye. Da cin mutu irin dawar da ya ɗauko tun farko sun haska wa mutane kansu ne.
Na'am.
Sun fara cin mutuncin Mahmud Adam.
Na'am.
Duk ƙasar Hausa a Najeriya har ma da ƙasashen waje.
Har yanzu yadda ake ganin darajar su sun fi waɗanda suke da rai ma har yanzu.
Na'am.
Amma suka zo suka sa faifai Malam Jafar suka sun fifita na ɗaya, suka zo kan Albanin Zaria haka suka yi, kuma suke danganta su zuwa wai 'yan ta'adda ne ko 'yan Boko Haram.
Ta'addanci.
Ko fa haka nan yanzu Dr. Idris a Najeriya nan yanzu irin mukabalan da aka yi ta samo mutane da shi.
Gaskiya ne. Ka ɗan ƙara volume ɗin wayanka nan, ba ma ji sosai.
To, na'am.
Eh, na'am, ka ɗan ƙara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Alaikum salam.
Yawa malam, muna sauraron ka. Assalamu alaikum. Eh, muna jin ka.
Hello. Wa alaikum salam.
Yawa, to muna jin ka yanzu.
Yawa, suna na Salisu Abubakar Muhammad daga karamar hukumar Kanam ta jihar Plateau.
Na'am.
Dan tsokacin da zan yi, duk da dai ban ji karatu ba, amma na ga topic shine akwai wani malamin mu a da da na ga ya kafa kyamara ya ce ya yi nasiha ma Dr.
Na'am.
Idris. To ban san ko ana nasiha ta wannan hanya ba. Ni a sani na san nasiha ana yi ne.
Ya ce ya yi mene?
Hello? Cewa ya yi nasiha ma Dr. Idris. Na ce kuma tsakaninka da wanda kake son ka isar mishi da sako a sani na ba ma duniya ba.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Shi ya ɗauko abin da Dr. Idris ya faɗe ta shi a babin gaban magana ne, sai yake ce gori ne. Sai na ga kuma irin wannan ta faru da shugabannin ƙungiyar shi da yake son bambaɗanci zan ce ko maula bai ce komai aka yi ba lokacin Allah jikan Sheikh Gero da Asadus Sunnah yake cewa, Sheikh Asadu yake cewa Gero ya ce mishi da yana da miliyan 6 da ba zai same shi ba. Ya ɗau waya ya bugo ma shugaban ƙungiya na Lagos.
Na'am.
Yawa dai zuwa dai ƙarshen magana in ka taɓa ji.
Na'am, na fahimta.
To sai aka yi yawa an je gaban da shugaban ƙungiya na Izalan Kaduna yake ce ma Asadu da yake kiran wancan yan su ba su suka kai shi Kuwait ya yi karatu ba da shi da Dr. Abubakar na.
Na'am.
Ban ga ya fito ya yi raddi wa shugaba Balalau cewa ya yi gori ba.
Na'am.
Sai ba mu ga ya fito ya ce ya yi raddi cewa an yi gori ba.
Na'am.
Kaga yana nuna kungiyanci ne kawai da kuma matsalan da hasadan da ke damun shi da Dr. Idris yake sa ta gaba, sai ya zo ya fake yana cewa shi nasiha yake yi.
Gaskiya ne. To Allah
So, muna kira ga malamai idan mutum
Na'am. To fatan da muke shi Allah madaukakin sarki ya shirye mu, ya shiryar da shi shi ma.
Idan mutum zai faɗi Amin. Kuma yanda suke cewa wai ka ce wai ya ce wai shi ya barranta ba a mishi ba. Tunda ba kai ba ne, wai kowane malami ya fito ya barranta. Kaga wannan yana nuna hasada ne kawai da kyashi, kuma mutumin da Allah ya ɗaukaka shi a kanka.
Gaskiya ne.
To nasiha na ga maluma gaskiya, idan za su koyar da mu addini su koyar da mu, amma duk inda kake ɗaukan mabiyan ka kana tunanin kafi su ilimi, wallahi sai Allah ya sa suna fahimtar ba gaskiya kake ƙoƙarin ɗora su a kai ba.
Na'am.
Allah da ya dace.
Amin, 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 amin malam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Lalle haka ne. Bari mu ji wannan ustaz din.
Ya ƙarasa abin nan ɗinsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, ba ma jin ka kuma. Na'am. Lalle maganar da wannan ɗan uwan yake yi akan cewa dukkanin ɓangarori mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi maganar nan naka haka ne malam. Cewa idan abu ya faru akan mutum, abu ya faru akan malaminsa, to alal akalli idan na tare da fahimta ya magana kare, dama ba wani abin da zai ci. Idan baya tare da fahimtar ne zai bayyana fahimtarsa, shi ga fahimtarsa na ma ba zai koma yana cin mene, yana cin dunduniyan malaminsa ba, ko kuma yana mene, ko yana abin nan wa malaminsa ba. A'a, sai karantar da shi ga matsayinsa. Yawa, malamin nan idan ya yi shahadi ne, man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Yawa, wannan kenan. Saboda haka ya kamata gaskiya, ya kamata kowane ɓangare a ji tsoron Allah a gyara, a ji tsoron Allah a gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mu akan daidai. Na. Wannan ya kubce mana, ba mu same shi ba. Insha Allah ta'ala. Kuma ga ko shi ya kira. Na'am. Idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya bugowa ga namban nan mun saka. So insha Allah ta'ala zai kasance kenan. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai ba ma jin ka ne malam. Na'am. Kai kana jin mu? Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Network ɗin ne dai da yake ana ruwa a nan ne. Sun san yaya. Na'am. Assalamu alaikum. Ba ma jin ka fa malam.
Sai a hankali, yau kan network ɗin ya kiya mana abin nan. Assalamu alaikum. Yawwa, to kaga kai muna jin ka. Na'am.
Yawwa, na ce wannan malami fa da ke ikirarin yin nasiha shi ne fa malamin da aka samo Kabiru Gombe ya bar manhajin Ahlus Sunna kwata-kwata wurin yaba ɗan bid'a. Ake dawo da shi kan hanya, ya fito yana gyaran mukaddima ma malamai cewa wani jahili ne saboda ƙungiyarsu ɗaya. To a ina za mu je da irin wannan son zuciya?
Na'am.
Kuma ba mu ji ya yi raddi ma Sheikh Abdul Wahab lokacin da ya ce alwala wal bara shirmai ne, Ibn Taymiyyah ba abin da ya rubuta sai radde-radde, ba mu ji ya ce.
Gaskiya. To. To, normal call ɗin ma ga shi yana bada problem. Ban san abin nan ɗin ba, baya fita sosai. Na'am. Na'am. To, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Mu addu'an da muke yi gaba ɗaya kowane ɓangare shine ta'assubanci dai ba zai kai mutane ko ina ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gaskiya ba a jin ka malam. Muryan wayar tashi yayi can ƙasa ne, ba a jin sa. Na'am. Allah ya sa mu wanye lafiya. Ta'assubanci, annamimanci, ƙabilanci da sauransu, wayannan su ne abin da ya kamata mu yaƙa a sahar da'awar sunna domin a kai ma tudun ta tsira. Annamimanci shi ke jawowa malam wani haɗa shi faɗa da malam wani. Annamimanci, son zuciya shi ke jawowa wancan da wannan ba sa magana. To, kaga idan mun cire ƙabilanci da annamimanci a cikin rayuwarmu, to insha Allahu ta'ala Allah madaukakin sarki zai taimaka mana kuma zai agaza mana har mu kai ma tudun na tsira insha Allahu ta'ala. Na'am. To, yan uwa, kamar network ɗin ma fa ɗaukewa yake ɗib ne yanzu. To, ina ga insha Allahu ta'ala, saboda sha'anin lokaci kuma kamar yadda na faɗa, a yi mana uzuri insha Allahu, saboda gobe akwai karatu da za mu yi da asubahi. So insha Allahu ta'ala, sai mun sake zuwa domin magance wata matsalan ta daban. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.